Juwa na baban za ba a sha dare ba a sha rana. In ka juwa na baban za ba a sha dare ba a sha rana. Idan ka juwa na baban za ba a sha dare ba a sha rana. Idan ka juwa na baban za ba. Idan ka juwa na baban za ba. Idan ka juwa na baban za ba. Nasara sitira girma ka samu, karkarabe da duk mai nema. Idan ka juwa na baban.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Suna na Rahama Umar. Kamar yadda muka saba a cikin wannan shiri namu na In ka ji wane baban zaba. A yau muna tare da babban baƙonmu
Mai suna Ma'az Musa Abdullahi, wanda aka fi sani da Alhaji Edita.
Alhaji Edita. Barka da zuwa.
Yawwa.
Muna so mu san takaitaccen tarihin Alhaji Edita.
Ni haifaffen Gwale ne, na yi primary school ɗina a Gwale Sani Mai Nage, sannan na yi secondary na zuwa JS3 a cikin Gwale, daga nan na koma Ɗorayi, a nan na ƙarasa secondary.
To, Alhaji Edita. Alhaji Edita, ya aka yi ka samu kanka a cikin masana'antar Kannywood?
Na samu kaina a masana'antar Kannywood saboda mudubi. Kin san kowa yana da mudubin shi.
Sosai.
Yawwa, ni ɗan rawa ne. Na yi break dance da daɗewa, ni da abokina Hamisu Breaker. To daga nan mudubi na ni Adam A. Zango. Can abin da yake da burge ni, wannan abin da ya ja ra'ayina kawai na shigo Kannywood.
Yana burge ka. To, shigowanka Kannywood, ka shigo ne a zuciyanka ka sa na shigo ina so in zama actor ne, ko ina so in zama producer ko director ko editor, wanne ka zo da niyya?
Waka.
Waka.
Waka ce ta kana Hausa.
To, mu ji labarin.
A ni ba mawaƙi ba ne, ina dai da ra'ayinta, na shigo ne na koya yadda kowa yake yi.
To, yanzu akwai ɗaya daga cikin waƙoƙinka da za ka iya rera mana?
Na dai zo da ra'ayin na yi ta.
Ka zo da ra'ayinsa.
Yauwa, na zo da ra'ayin na yi ta, da na gaban da halinta. A nan ne na kwaɗaita abokina sha'awar yinta. Shi ne Hamisu Breaker, ni na fara kwaɗaita mai sha'awar yayi waƙa.
Ah, masha Allah.
Yauwa, kuma haka muka yi ta lallaɓa har aka zo studio dai. Wata ran ai kiɗa ma a gudu sai an samu kuɗin, kin gane, sai a zo a biya wannan kuɗin kiɗan.
Allah sarki.
Yauwa, amma ni da na zo ga kiɗa ya fi burge ni. Kin gane, nan muka yi ta faɗi tashin yadda za a ga na samu kiɗa. To Allah ya kai mu inda aka ci zarafi. Ni cin zarafi shine yasa na koyi editing.
Aka ci. Inna lillahi. To.
Yauwa, an ci zarafi na, inda editing ka iya da ka zauna a nan. Amma tunda ba editing ka iya ba, to mu kawai waye.
Za ka bar shi.
Wannan dalilin yasa na bar inda yake, na ji a raina zan yi kawai, zan koya.
Shine ka fara editing.
Eh, na fara koya.
Ka fara koya.
Na fara koya editing.
To yanzu waye za mu ce shine ya koya maka editing a cikin industry?
Sunansa Abdulaziz Abubakar Ezet. Ezet wanda yake editing ɗin fim ɗin Labari Shine mai gidana, shi ya koya min editing.
Eh, tabbas. Masha Allah. To, tun daga lokacin da ka fara editing ka zama Alhaji Editor, wani fina-finai ne ko waƙa za a ce kana alfahari da su?
Fina-finan da zan yi alfahari da su, akwai Gidan Kitso, akwai Munafikin Mata, akwai Bakanike. Wannan duk ni na yanka hotonsu.
To, a ɓangaren waƙa fa?
A waƙa akwai Hasashe, yauwa, akwai Arashi, akwai Jaruma.
Gaskiya ne. Masha Allah. To, masu kallon mu, bari mu ɗan je hutun ƙanƙanin lokaci, muna nan dawowa. Barkanmu da dawowa masu kallon mu. Alhaji Edita. Duk waɗannan waƙoƙin da ka yi mentioning ɗinsu, Sunusi Oscar 442 shi ya yi directing ɗinsu. A da an san kana tare da shi sosai. Yanzu me ya faru? Butulci ka masa ko kuma dai wani abu ne?
Butulci? Menene butulci?
Tambaya ni ma ne.
Ke da kika tambaya ya kamata ki san me.
A'a, ai kai na tambaya kuma kai zaka ban ansa.
To ni ba butulci ne mai ba. Yau a rayuwa ai zaki ga kowa yana hangen ci gaba. Kin gane, kuma wanda ko shi azumi mai gidana zai so ya ci gaba.
Sosai.
Kawai na ware gefe ne na fara directing ne ni ma akan kaina. Yauwa, kasancewa mun daɗe da shi, na koyi wasu abubuwa tare da shi. Kin ga yana da kyau ni ma a ce ina kwatanta wannan ko da kwaikwayon sa ne. Yauwa, amma ba butulci ne. Har gobe ma muna waya. Yauwa, ina kiransa mu gaisa, na gaishe shi a mai gidana. Yauwa.
Alhaji Edita.
Na'am.
A lokacin da ka fara directing, Ka nemi shawarar mai gidanka, wato Sunusi Oscar 442, ko kuma a'a, ka tafi kayi gaban kanka da kaga cewa ka iya?
Gaskiya ban nemi shawararsa ba.
Me yasa?
Yau dalilin da yasa ban nemi shawararsa ba, a lokacin da na fara directing busy ya mai yawa sakamakon yana harkar siyasa. Kin gane? Da na ga ya tafi harkar siyasan nan, ni kuma wani income baya shigo min a lokacin, na fara tunanin ni ma ya zan yi na fara gwada daidai.
Kai wani abu kai ma wa kanka.
Saboda abin da ya kamata mu kalla a rayuwa, idan yau aka ce ba wani, kai ya makomarka take? Yawa, shi wannan abin na kalla kawai na ji a raina ni ma bari na fara kwatantawa. To har Allah ya sa aka kai ga nasara, kuma ana yi yau, ana yi gobe.
To, masha Allah, hakan yayi kyau. To masu kallon mu, bari mu je hutun ƙanƙanin lokaci, muna nan dawowa. Alhaji Edita.
Na'am.
Ka zama edita wanda za a ce kusan a cikin masana'antar Kannywood ba inda za a kira sunanka ba a san waye ba ne. Yanzu a ce wasu yara ne ka koyar, za ka fito da at least mutum biyar kana alfahari da su cewa ka koyar da su, su waye ne?
Mutum biyar? To, akwai Shamsu Edita, akwai Amir Edita, akwai Suleiman Tankarkar, akwai Abba Oboy, akwai Saifullahi.
Masha Allah. Alhaji Edita, nan da shekara 5, wani mataki kake ganin editing zai taka a wannan masana'antar namu, ko ya kake ganin za a samu ci gaba a harkar editing?
Ci gaba ko mataki?
Ci gaba.
Gaskiya ci gaban da nake ganin zai taka, in dai an tsaya akan abin da ake, za a yi ci gaban da ba kowa zai kai mu ba. Dalilin da yasa na gaya miki haka, ai sai dai a nuna ma wani lokacin kayan aiki, amma ba wai iyawa ka ba.
Ba an fi ka iyawa.
Yanzu a part ina kin gani yanzu na fi ɓangare a waƙa. Kin gane, ba fim ba, tunda fim ma na daɗe ban yi ba. Amma dai a waƙa, in dai waƙa ne ake zama ake, to da wa'anda ake rayuwa da su yanzu yadda suke ƙoƙari, za su kai matakin da ina ji a raina Ba a tsammani, kuma za a yabe su, kuma za a yi alfahari da su.
Ba a tsammani. To masha Allah, hakan yayi kyau. Mun ji daɗin wannan ansan. Alhaji Edita, mun ji wata magana ana jita-jita a gari. An ce ka daina editing gabaki ɗaya. Shin ka daina editing ɗin gabaki ɗaya ne, ko kuma dai editing ɗin ayyukanka da kake yi yanzu su kaɗai kake yi?
Eh, editing ɗin ayyukana da nake yanzu shi nake. Shi ma yanzu da zan samu wanda zai mun abu daidai da abin da nake yi, to da zan bayar.
To yanzu dai za a ce ka fi ƙarfi ka ta directing kenan.
Eh, na fi ƙarfi a directing, sannan na dawo haka ni nake editing ɗin abuna, ba wani ne yake min.
To me yasa ka bar editing?
Abin da yasa na bar editing, ba na son abin ya haɗe mun. Kin gane? In ka ce aikin wani za ka yi, ga naka, kin ga abin da yawa. Sannan a kulle yaumin mutum ji yake a an yi lokaci ko ƙadamin da kawai mutum ji yake duk yadda ya ɗauki abu, kawai da ya ga Alhaji Edita waƙarsa zai mai da ita abu ne fiye da yadda ba a tunani. Alhalin ba haka ba. It depends da yanayin yadda ka ɗauki abunka, yadda ka kawo. Ni dai a matsayina na edita zan yi ƙoƙari ne na samar da abin da zai yi kyau daidai abin da zan yi. Yau to yanzu in kika ce zan yi editing ɗin wani ne na nawa, ya za ki kalle ki ban aiki na yayi kyau, naki kuma bai kai kyan nawa. Eh.
To, za a iya cewa da wannan ma, amma kuma ai kai ƙwararre ne.
Yau. To yanzu kika gama tambaya na yara na. Ai akwai abin da in ka kai wani level haƙura kake, sai ka ɗan yi gaba Sai ka bar wa yara.
An bar wa yara.
Yauwa.
To masha Allah, yayi kyau. Kinan dai yanzu Alhaji Edita ya girma editing, ya koma directing.
Ina directing, ina taɓa editing, amma ni ba zan girma editing ba, saboda a kullum ana samun ci gaba. Ba kya jin wata rayuwa da ake cewa wanda yake tasowa? Kin gane? In aka ce wanda yake tasowa, ai akwai level ɗin da ake ga wani yana tasowa, kamar za ki ji wani bahaushe yana "Ba na tsoron wanda ya fi ni, ba na tsoron daidai da ni, na fi tunanin wanda ya taso." Wanda ya taso ai shi yake zuwa da sabon abu, baka san ya zai zo ma ba.
Gaskiya ne wannan.
Yauwa. Amma na haƙura na bawa yara, saboda in yanzu na ce zan yi editing ɗin waƙa yadda nake da, ai akwai wanda ba za su ci abinci ba.
To na ɗan taka wani.
Ka ɗan taka birki.
Yauwa, dan ka bawa na ƙasa su ci abinci, yauwa.
Ka hau wani matsayin. Gaskiya ne.
Yauwa.
Alhaji Edita, ga wata tambaya.
To.
Waye ubangidanka a Kannywood?
Ubangidana? Suna da yawa fa.
Waye ubangidanka, mutum ɗaya?
Mutum ɗaya?
Da shi ne za a ce yau wannan shi ne ya sa ka shigo Kannywood. Kai dalilin me ubangida? Ai wanda ya kawo ka guri. Wanda ya nuna maka hanya.
Hanyar da zaka nema ba? Haka ne, shine ubangida. Wanda ya kawo ka ai ba ubangida ba. Kin gane? Wanda ya zaunar da kai ya koya ma shine ubangida.
Wanda ya nuna maka hanya To waye ubangida?
Ubangida na shine Abubakar Abdulaziz Eze, shine ubangida. Saboda shi ya koya min yadda zan nemi tuwo. Ko?
Gaskiya.
To shine mai gida.
Kamar yadda ka faɗa ka ce ka daina editing, ko zan ce ka daina yi wa wasu sai naka.
Eh.
Ya kake ganin sunan Alhaji Edita zai iya goguwa?
Ba zai gogu ba. Yanzu kike maganan mafari. A duk a yadda aka san ka, a haka za ka ce. Yanzu kamar a ce Alhaji, waye zai gane Alhaji?
Babu.
To in aka ce Alhaji Edita fa?
Kowa ya sani.
To ai shi wannan.
To amma ka bar editing.
To ya zan yi?
Amma kuma sunan ya bi ka.
Eh, yana nan har gobe, har jibi, har gata. Kuma ko bayan bare ai za a kira.
Shi yasa aka ce Suna linzami.
Suna linzami. Yawa.
To masha Allah. Alhaji Edita, bari in shiga gonan da baka so a taɓa.
Eh.
Akwai wata mawaƙiya.
Eh.
Maimuna Misau.
Eh. Me ban annabi?
Me alaƙar ku? Eh, ita. Kai. Me alaƙar ku?
Maimuna Misau budurwata ce. Amma a da. Ba a yanzu ba.
To me yasa ya zama a da ba a yanzu ba, bayan an san kun yi soyayya?
Eh.
Zan ce makamancin da har ana zaton za ku iya aure.
Eh. To kin san a rayuwa akan ce duk abin da ya farko zai yi ƙarshe.
Tabbas.
Yawwa, duk abin da kika ga bai yiwu ba daga Allah ne, abin da kika ga yayu daga Allah ne. Yau ni dai ina addu'a, ina sallah, kuma kullum roƙona shine bai wuce abin da ya fi alkhairi a tattare da ni Allah ya zaɓa mu.
To amma baka ganin cewan irin wannan abu da kuke yi, ku yi soyayya da 'yan mata shekara da shekaru, ku zo ku rabu da su, shi yasa kuke ɓata wa 'yan fim suna?
Eh. 'Yan fim suna? Muke ɓata?
A gari ana faɗa.
To ai soyayya da kike gani it depends da yanayin soyayyar da ka ɗauka.
To ai cewa ake yaudaran su kuke because an yi da yawa.
To idan kuma ita ta yaudare ni fa?
A'a.
Eh.
Ai yawanci a soyayya sai kaga namiji ne yake yaudaran mace, ba mace ita take yaudaran namiji ba.
Eh. Saboda ke mace ce?
A'a, ba saboda ni mace bane, gaskiyan al'amarin ne.
Saboda me?
Ba saboda ni mace bane, amma gaskiyan al'amarin kenan.
Ni dan fim ne. Maimuna mutum mace ce mai kishi. Kuma a mu'amala ta da nake da mutane da waye, kin ga wata ran za ka yi da mace, wata ran za ka yi da namiji.
Sosai.
Yauwa, yanzu a harkar neman abincinka, saboda mace za ka haƙura da wancan ne?
Ba za ka haƙura da shi ba.
To tana da kishi, kuma kishinta bai yi daidai da tsarin rayuwata, saboda ina kallon abin da zai je ya dawo.
Watan dai kana so ka ce min zafin kishinta shi yasa ka rabu da ita.
Eh, gaskiya zafin kishinta ne yasa na rabu da ita.
To ga gaskiya ya fito.
Eh.
To shikenan. To masu kallon mu, bari mu je hutun ƙanƙanin lokaci, muna nan dawowa. Barkanmu da dawowa masu kallon mu. Alhaji Edita, mutum biyu.
Na'am. Eh. Za su yi Ok, zaɓa za yi?
Za ka zaɓi ɗaya. Eh.
To a ce me?
Sunusi Oscar Fofotu ko Ezet, ka zaɓi ɗaya.
Eh. Sunusi Oscar Fofotu ko Ezet?
Eh.
Ko ɗaya za ka ɗauka?
Ɗaya.
Duk su biyun?
A'a, ai ba zai yiwu ba. Ɗaya za ka ɗauka.
Duk su biyun.
Ɗaya za ka ɗauka.
Ɗayan ce ɗaya tal?
Ɗaya tal.
To me yasa aka yi tambayar nan ma? Eh.
Abu ne da zan ce muke yi wa baƙinmu idan sun zo.
Ok, sai a tambaye su?
Eh, to shi yasa kai ma muka tambaye ka. Oscar 442 ko AZ?
A Hausance akwai kalmar da ake cewa wanda ya koya ma hanyar da zaka nema mahaifinka ne.
Eh.
Kuma haka ne, tunda an ce bambancin su dai da mahaifi haihuwa ne.
To yanzu waye ne ya koya maka hanyar da zaka nema ɗin cikin mutum biyu?
Ina so in kai ki.
To.
Yauwa. Ezet shi ya koya min abin da zan nema. Ubana ne. Shi kuma Oscar shi ya koya min rayuwar sanuwa a duniya. Shi ma ubana ne. Kin ga ai ba za ka yadda wani ba.
Eh, ba za ka yadda wani ba kam. Amma dole cikin mutum biyu ɗaya ya fi ɗaya.
Me ya fi shi?
Ka zaɓi ɗaya kawai.
Zaɓi ɗaya? Ezet ko Oscar?
To Alhaji Edita, muna jiran ka.
Kin mun tambaya mai nauyi.
To yanda aka maka tambaya mai nauyin nan kuma haka muke tsammanin an san ka.
Zaɓi ɗaya? Na ɗauki Oscar.
To. To jama'a, kun ji Alhaji Edita ya ɗauki Oscar. Alhaji Edita, mun gode da zuwa. Allah mai da kai dai lafiya.
Amin ya Allah.
To masu kallon mu, yau a nan za mu ƙare wannan hirar tamu da Alhaji Edita, in ka ji ne baban zaba. Mu haɗu da ku a sati mai zuwa a YouTube channel ɗinmu mai suna Yusuf Ɗan Mama, ƙarfe 8 da ranar Juma'a. Mun gode.